ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, wannan shine zama na uku a cikin karatun littafin, wannan shine zama na uku a cikin karatun littafin Al-Muqaddima Al-Qayrawaniyya, wallafar Al-Imam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid Al-Qayrawani, wanda ya mutu shekara ta 386 bayan hijira. A zaman da ya gabata mun karkare inda malam ya magana akan Allah Jalla wa'ala ya halicci wuta, kuma ya tanade ta ta zamto wani gida ne na tabbatar waɗanda suka kafircewa Allah. Ma'ana daga nan zaka fahimci cewa babu wani mumini da zai dawwama a cikin wuta duk saɓansa. Domin idan ka koma ma nusus na shari'a kamar a hadithu shafa'a wanda suke cikin sahihain, zaka ga za a zo da na ƙarshe da za a fitar da shi daga cikin wuta, kamar yadda ya zo a hadithul bitaqa, cewa za a zo da mutum a ce to gashi za a cece ka, amma kana da wani aiki? Ya ce ai shi a iya saninsa bai aikin arziki ba. Sai Allah jalla wa'ala ya umarci mala'iku ya ce su ɗauko bitaqa, wato kati kenan. Sai Allah ya ce bala wa inna laka indana la hasana, mu a wurinmu kana da aikin arziki. Sai gashi ashe wannan la ilaha illallahun ce da ya faɗa, yayi imani da ita, amma ya je ta tsula tsiya ya mamance. Gashi bai kafirce ba, amma kuma babu wata biyayya da yi. Dan haka ƙarshe wannan sai a tsarkake shi, a tsarkake shi, a wanke shi, sa shi a cikin ruwan rayuwa, sannan kuma a ce ya buraci iya abin da zai burata, har ma ya dinga ganin ko dai ana zaulayarsa ne. Allah ya ce ka burata. Bayan ya gama burata, Allah ya bashi ninkin ba ninkin. To babu wanda zai wanzu a cikin wuta sai wanda yake kafiri. Daga nan malam bayan ya kammala wannan, to kuma sai ya shiga sabon abin nan, yake cewa kuma lallai Allah jalla wa'ala zai zo ranar tashin alkiyama a yayin da mala'iku za su kasance sun yi sahu-sahu, kamar yadda Alƙur'ani ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Yaya wannan zuwan yake? Allah shi ya bawa kansa sani yadda yake, amma tun da ya ce zai zo, to sunansa zuwa, amma yaya za a siffanta shi, ni da kai ba za mu iya siffantawa ba. Duk abin da zuciyarmu ta ɗarsa, to Allah saɓanin haka ne. Allah jalla wa'ala zai haka ne saboda bujiro da al'ummatai da kuma yi musu hisabi da yin uquba ga wanda suka cancanci uquba da ba da lada ga wanda suka cancanci ba da lada. La ilaha illallah. Ma'ana ina waɗanda suke ganin cewa duk abin da suke a duniyan nan sun ci banza, sun ci bilis, suna ganin kawai yana ganin in ya zalunce ka ya cuce ka kawai shikenan ya zalunci banza. To a haƙiƙanin lamarin da sha'anin ba haka yake ba, a canja tunani. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za a tsaya a gaban Allah. Wallahi ko ba jima ko ba daɗe sai an zo an wannan tsayuwar, kuma sai an yi bincike, sai an yi hisabi. Malam ya ce kuma idan an zo wurin za a kafa ma'auni, mizani. Allah jalla wa'ala ya kira shi da mizani. Ya yake? Allah shi ya bawa kansa sani. Wannan mizanin za a auna ayyuka. Malamai sun ƙaru junansu ilimi. Aikin ake zuwa da shi a auna, ko kwaladan aikin za a kawo a auna? Zunubin ake zuwa da shi a auna, ko a'a mummunan aikin za a kawo a auna? Insha Allah ta'ala idan muka zo gabar wurin sharhi za mu bayani. Malam ya ce duk wanda aikinsa ya yi nauyi, to waɗannan lallai su ne waɗanda za su rabauta, su ne waɗanda za a ba su takaddunsu na ayyukansu, za a ba su takaddunsu na ayyukansu. Malam ya ce duk wanda aka ba shi littafinsa ta hannun dama, to wannan hisabinsa zai samu hisabi mai sauƙi. Wanda kuma aka ba shi takaddunsa, sakayyarsa, sakamakonsa daga bayansa, To wannan lallai faɗan wuta ne. Kaga za a yi hisabi lafiya lafiya kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci, domin Allah shine asra'ul hasibina, asra'ul hasibina, mafi sauri cikin hisabi. Ka daina lissafa abin kana tunanin cewa kai yanzu idan aka tattaro maka files guda 10 aka ce gashi kai treating ɗinsu, a watakila iya na shekara guda ne, sai kai ta gumi ba za ka iya ba, sai ka ba kanka kwanaki kaza. A'a, shi Allah jalla wa'ala zai treating ɗin files ɗin bayi, a bayin ma ba mutane ba, duka wani abin halitta, da dabbobi da aljanu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, har dabbobi fa sai an yi hukunci tsakaninsu. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. To kaga Allah jalla wa'ala zai yi wannan a ɗan ƙanƙanin lokaci, lokacin da bai taka kara ya karya ba, saboda Allah shine Allah. To daga nan kuma malam sai ya ce wa anna sirata haqqun yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim fanajuna mutafawituna fi sur'ati an-najati alayhi min nari jahannam wa qaumun awbaqathum fiha a'maluhum. والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم ترده أمته لا يظمأ من شرب منه ويذاد عنه من بدل وغير. وأن الإيمان قول باللسان وإخلاص بالقلب وعمل بالجوارح، يزيد بزيادة الأعمال وينقص بنقصها، فيكون فيها النقص وبها الزيادة. ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل، ولا قول وعمل إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بموافقة السنة. وأنه لا يكفر أحد بذنب من أهل القبلة، وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون، وأرواح أهل السعادة باقية ناعمة إلى يوم يبعثون، وأرواح أهل الشقاوة معذبة إلى يوم الدين. وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم ويسألون. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Malam ya ce kuma siraɗi gaskiya ne wanda muke ji ana faɗa, shari'a ta yi bayani cewa za a gindaye siraɗi akan wutar jahannama. Malam ya ce kuma tabbas lallai ta kan wannan siraɗin ne bayi za su wuce su bi, kuma kowa zai wuce gwargwadon irin aikin da ya tanadar wa kansa a nan duniya. A cikin bayi akwai wanda za su samu kuɓuta, to sai dai fa har a wurin kuɓutar an sha bamban. Akwai wurin abin da ya shafi wato wucewa ɗin da sauri cikin sauƙi, to ana bambata gwargwadon yadda aikinka yake da nagarta, aikinki yake da kyawu, gwargwadon yadda kika samu wucewa cikin sauƙi. Wasu za su wuce tamkar walƙiya, wasu tamkar yadda iska take, wasu tamkar kaza, wasu tamkar ingarman doki, wasu tamkar akan raƙumi, wasu tamkar mota wadda take gudu a lamba kaza ko wani abin nan. Wasu kuma da ƙyar da siɗin goshi da kakkarcewa da daddaucewa da zamewa, wasu kuma santsi zai kwashe su. Yace wasu kuma aubaqathum fiya a'maluhum, miyagun ayyukansu za su dankarar da su, su afkar da su cikinta. Allah ya kiyashe mu. Sannan ya ce kuma ya wajaba musulmi yayi imani da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya tsara al'ummar manzon Allah sallam duka za su je wurin su sha ruwa. Shan ruwan da idan sun yi babu sauran wata ƙishirwa kuma da za ta biyo bayansa har abada. A nan duniya duk irin ruwan da ka sha kana da geji, kuma bayan wani lokaci sai ka buƙaci daɗi. To amma in Allah ya yi maka muwafaƙa ka kai ga shan ruwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan ruwa ne wanda ba za ka sake jin ƙishirwa ba har abada. Amma malam ya ce za a fatattaki wasu cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam gabarin shan wannan ruwa. Kai ka ce an tambaye shi suwaye za a kora, sai ya ce duk wanda ya canja addinin manzon Allah, duk wanda ya juya shi ya yi addinin ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wato ya koya ba. Ma'ana nan malam yana cewa ya wajaba ka lazimci gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsawar kana so ka rabauta da shan wannan ruwa. Malam ya ce kuma shi imani, fashin baƙin me ake kira imani? Furici ne da harshe, sannan kuma ƙudircewa ne da nufar Allah da wannan imanin a zuciya, sannan kuma gabbai su aiwatar da shi a aikace. Sai an samu wannan ɓangarori guda uku daidai gwargwado. Sannan imani yana daɗuwa idan ayyukanka na nagarta suka yawaita, to gwargwadon yadda suka yawaita, gwargwadon yadda aikinka, imaninka ya daɗu ya ƙarfi. Kamar yadda kuma gwargwadon yadda aikinka ya samu koma baya, ya samu tasgaro da tawaya, gwargwadon yadda kuma imanin ya samu koma baya, ya samu tasgaro da tawaya. Kenan sai ya zamto cewa da daɗi ɗin da ragin duka sun ɗamfaru ne da aikin imani. Kaga in wannan bayanin yadda malam ya haka yake, wanda hakan yake, to maganar ka ce ai kai kawai imani a nan yake, kawai ka kwanta ka ƙi sallah, ka ƙi yin duk abin da aka ce a yi, kaga wannan ma bai taso ba. Malam ya ce kuma mu sani ba yadda za a yi kawai don ka furta imani da baka ka ƙi yin aiki wai imanin ka ya cika, ba yadda za a yi cika. Domin me? An wajabta wasu ayyuka wanda a aikace ake yin su kuma na wajibi ne. Kamar yadda ba yadda za a yi idan ka furta imani kuma kai aikin, amma a zuciyarka kuma tsakani da Allah baka nufa Allah da wannan ba, baka kudirce ba, to wannan rashin niyyar sai ya lalata maka aiki. Kamar yadda kuma furta imani da baka da kuma yin aiki ɗin da gabbai da kuma nufar Allah, ƙudurcewa a zuciyar su kuma ba za su samu karɓuwa ba sai ka dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Dan uwa mai albarka, ka duba wannan fashin baki da malam yake cewa waɗannan abubuwan da ya lissafa duka ƴan uwan juna ne. Idan aka rasa wannan, to kai wa kanka sagegeduwa, sai ka tattaro shi gefen imanin baki ɗaya, sannan ka ci gajiyarsa, ka ci moriyarsa. Malam ya kawo ta mas'ala, ya ce kuma ka sani cewa babu wani cikin ‘'yan uwa musulmi, su ne ahlul qibla. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana cikin ahlul qibla, komai kuma fasikancinsa yana cikin ahlul qibla. Babu wani cikin musulmai da yake kafirta wai dan ya aikata wani zunubi. Ma'ana a nan sai ka ce kaba'iruz zunub. To kaka in ba a kafirta ba sanadiyar aikata kaba'iruz zunub, to min babi aula ba za a kafirta ba dan an aikata sagha'iruz zunub ko allamam. Sannan malam ya ce kuma lallai shahidai rayayyu ne a wurin Ubangiji, Allah yana azurta su irin arzikin da ya dace da yanayinsu. Kamar yadda kuma rayukan 'yan aljanna suna nan cikin laushi da kula da riritawa da jin daɗi har a tashi alƙiyama. Kamar yadda kuma rayukan 'yan wuta, Allah ya kiyashe mu, ababen yi wa azaba ne har zuwa ranar sakamako. Malam ya ce kuma lalle muminai za a fitine su a cikin kabarinsu kuma za a tambaye su. Ya kafa hujja da faɗin Allah jalla wa'ala da ya ce Allah yana bawa waɗanda suka yi imani tabbatuwa da tabbataccen zance tun a nan rayuwar duniya da kuma a lahira. Malam ya ci gaba ya ce wa anna alal ibadi hafazatan yaktubuna a'malahum wa la yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim wa anna malakal mauti yaqbidu al arwaha bi idhni rabbih wa anna khayral quruni القرن الذي رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وأفضل الصحابة الخلفاء الراشدون المهديون أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله عنهم أجمعين وأن لا يذكر أحد من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم إلا بأحسن ذكر والإمساك عما شجر بينهم وأنهم أحق الناس أن يلتمس لهم أحسن المخارج ويظن بهم أحسن المذاهب والطاعة لأئمة المسلمين من ولاة أمورهم وعلمائهم واتباع السلف الصالح واقتفاء آثارهم والاستغفار لهم وترك المراء والجدال في الدين وترك ما أحدثه المحدثون. وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وعلى آله وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. Malam ya ce, sannan lallai ya wajaba kowane musulmi ya ƙudirce, ya san cewa dukkanin bayi akwai masu kula da su daga cikin mala'iku. Kuma waɗannan ba kawai suna zira masa ido ba ne, a'a, suna rubuta duk ayyukan da bawa yake na alkhairi da kuma na sharri. Babu wani abu da zai iya kubcewa Allah jalla wa'ala daga haka. Ma'ana, duk abin da kake, kowace waina kake toyawa, duk abin da kake aiwatarwa, to ka sani fa ba za ka guje wa Allah ba, za ka ɓuyan masa ba. Dama ga shi shi akan kansa sami' ne, basir, alim, sannan kuma ga wakilai. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Dan haka duka ana rubuta komai da komai. Malam ya ce sannan mala'ikan mutuwa shine aka wakilta da karɓar rayukan bayi da izinin Allah. Mana shi kansa bai isa ya je gaban kansa ba, sai Allah jalla wa'ala ya tura shi, ya ce masa lokaci yayi. Idan lokacin yayi, sakan ɗaya, rabin sakan, ƙasa da rabi, daidai da wani ɗan taƙi ba za a ƙara ba. Malam ya ce sannan mafi alkhairin ƙarni, malamai sun ƙaru junansu ilimi mai ake nufi da ƙarni, amma mafiya yawancin maganganunsu tana nuna cewa shekara 100, duk shekara 100 shine ƙarni ɗaya. Amma akwai wasu maganganun a yaren Larabci, a lugha, da suke kiran ƙarni, wasu suna kiran generation, gungun jama'a da suka yi rayuwa lokaci guda, wannan su ne ƙarni. Akwai wasu maganganun da dama, amma wal ilmu inda Allah, da yawa sun tafi akan cewa iya shekara 100 shine yake yin ƙarni guda ɗaya. Mafi alkhairin shekara 100 su ne shekara 100n nan ta farko waɗanda suka yi tozali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma suka yi imani da shi. Sannan sai waɗanda shekara 100n da ta biyo bayansu, sai shekara 100n da ta biyo bayansu. Mafi alkhairin sahabbai kuma mafiya falala a cikin sahabbai su ne alkhulafa'ur rashiduna almahdiyuna, halifofi shiryayyu ababen shiryawa. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali. Zance mafi rinjaye, yadda Allah ya jera su a wurin khalifanci, to haka ma darajar su take a wurin Allah. Abubakar shine a sahun gaba, Umar yana biye masa, Uthmanu yana biye masa, Aliyu yana biye masa. Allah ya ƙara musu yadda da aminci. Malam ya ce, sannan tarbiyyar musulmi ce, aqidan musulmi ce, kada ya kuskura ya ambaci ɗaya daga cikin sahabbai kowane ne shi, sai da mafi alkhairin ambato. Babu jafa'i, babu izgili, ba kafirtawa, ba fasikantarwa, babu raba masa wani mummunan abu wanda yake sukan lamiri ne cikin imaninsa ko mutuntakarsa. Sannan dangane da abin da kuma ake rawaitowa ya faru tsakaninsu mara daɗi, to wannan mutum ya kame bakinsa, shi ba alƙali ba ne, ba ruwanka. Mutane ne wanda sun riga tuntuni sun gama kwance kayansu cikin gidan aljanna, ba ruwanka da rigingimun da suka faru tsakaninsu. Dukkaninsu masu ijtihadi ne, to kuma ya tabbata cewa duk wani mai ijtihadi kuma yana da lada. Wanda ya ijtihadi yayi daidai lada biyu, wanda ya ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya, babu zunubi a ciki. Sannan kuma su ne duk a cikin al'umma suka fi cancanta a nema musu uzuri. In muka zo gaban nan za mu yi wani bayani. Da yawa mutane suna cakuɗa tsakanin wato adalar sahabbai da isma. Ma'ana, ko da Hausa tsagwaro in ce suna cuɗanya tsakanin matsaloli guda biyu mabambanta. Isma shine kariya, Allah ya ba mutum kariya ba zai sabo ba. Adala kuma a ce mutumin kirki. Da haka wasu in ana ambatan adala sai su ce a'a, ai ana nufin cewa sahabbai ma'asumai ne. Wannan matsala ce daban, waccan ma matsala ce daban. Don haka ana magana ne akan adala ta sahabbai, cewa mutanen kirki ne. Amma mutumin kirki baya yin kuskure? Ko da mutumin kirki ya yi kuskure, sai dai in dai ya amsa sunansa na kirki ɗin, To wannan kuskuren ya nutse a cikin kogin daidai ɗinsa. Da haka ba ci akai ba zai kuskure ba, mutane ne za su yi kuskure, za su yi daidai, to amma menene ya fi yawa a cikin rayuwarsu? Wannan a gabar za mu yi bayani insha Allahu ta'ala idan muka zo sharhi. Don haka malam ya ce wa yudhannu bihim ahsanul madhahibi, kuma a dinga zata musu mafi alkhairin matafiya. Za ka ga a cikin littattafan tarihi za mu zo mu ji inda wal iyadu billah wasu in sun tashi sai su siffanta wasu cikin sahabbai da son zuciya, wani a siffanta shi da cewa mayaudari ne, wal iyadu billah, kamar yadda da yawa muke ganin suna siffanta a Sayyidina Muawiya, wal iyadu billah, ko Sayyidina Amru dan As. Wasu in sun tashi sai su siffanta wani da cewa dolo ne, surkududu ne, bai san me yake ba, kamar yadda wasu wal iyadu billah suke siffanta Sayyidina Al-Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, ko su siffanta wani da zalunci ko da sauransu. To duk za mu zo wannan gurin insha Allahu ta'ala, za mu ji mai magabata suka ce, wanda wannan bai dace ba ko kaɗan a mu'amalanci sahabbai da irin wannan. Sannan malam ya ce kuma aƙidan musulmai ce yin ɗa'a ga jagorori, shugabanni, waɗanda Allah ya jibinta musu lamurran al'umma a hannunsu, na daga shugabanni da kuma malaman al'umma. Da kuma a wurin addini in kana so ka kuɓuta, to ka dinga bibiyar irin addinin da magabata na ƙwarai suka yi, su ne sahabbai da almajiransu. Shine ya ce wattiba'u salafi salihi, magabata na ƙwarai, waqtifa'u atharihim, yi ƙoƙari duk inda suka ɗauke ƙafa to aje taka a nan. To in Allah yadda zaka tashi tare da su, za ka tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne aikin su yafi kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ka yawaita nema musu gafara, kana cewa Allah ya yafe musu, kamar yadda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Sannan kada ka zama mai musu da jidali a cikin addini. Wannan ba sabgarka bace, shirme ne. Duk wanda kaga yana ya mai da kansa sabgarsa kullun jidali da a cikin addini, to ba zai rabauta ba, sai ya zame. Magabata ba sa yadda ma a yi jidali a gabansu, kamar irin su al'imamu Malik. Dama da irin masu wannan karatun musun sun zo gabansu sai su ce a'a, ba a nan ba, tafi can wani wuri. Ba wai dan ba su da ilimin da za su yi ba, suna da ilimin da kalma ɗaya za su sa kai shiru. To amma saboda shi ɗan jidali a addini idan ya zo shubha zai faɗa. Idan ya yi wannan tumbuɗin, to in ba a yi wasa ba, in wani ya guntsa shi kenan ya guntsi dafi, ya lalata wani tunani. Don haka ya tafi can cikin ire-irensa ya je ya wannan. Ka nisanci jidali da a addini. Muna ganin irin yadda yanzu wasu matasan suka mai da harkar jidali shine aikinsu, babu dare ba rana a cikin social media, a yayin da al'umma take cikin yanayi na ban tausayi ta fuskar ilimi, ta fuskar rayuwa, ta fuskar komai. To kaga wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har baka tallafa mata ba ta samu mafita da sararawa, bai kamata ka ƙara mata matsala ba ɗoriya akan matsalar da take da shi. Malam ya ce kuma ba ruwanka da abin da masu ƙirƙira suka ƙirƙira suka danganta shi ga addini. Ƙirƙira kashi biyu ce, farawa kashi biyu ce. Izamto cewa a wajen addini wannan ka ƙirƙira iya inda zaka iya har ka mutu, wannan mubahi ne. Amma ka ƙirƙiri wani sabon salo a cikin addini, wata sabuwar hanya wanda ita ake kiranta muhdath ko bid'a, abin da Allah bai san da shi ba, bai ce ayi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba, bai ce ayi ba, bai kira mutane a kai ba, magabata duk ba su sani ba, kai ka zo ka ce a kai ka gano wani alkhairi wanda wa'ancan ba su gane ba. Malam ya ce wa tarku ma ahdathahu almuhdithuna. Allahu akbar. Malam ya rufe wannan muqaddimar da wannan gabar cewa kana so ka rabauta, to sai ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ƴan uwa masu albarka, da wannan ne malam ya kammala bayani na alqairawaniya. To tunda Allah ya sa muna da ɗan ragowar lokaci, watakila minti 6 ko minti 5, to mu dawo farkon kuma muqaddima ɗin. Za mu ga a farko a wannan farkon wannan muqaddima mai albarka, Malam Ibnu Abi Zaid Alqairawani, Allah ya ji kansa da rahma, Ya buɗe littafinsa da abin da ya shafi aƙidar musulmi, tare da cewa littafin da ya zo zai magana a kai littafi ne na fiƙihun musulunci, abin da ya shafi a ibada. To dama malamai ai suna cewa fiƙihu kashi biyu ne, akwai mafi girma, akwai ƙarami. Alfiqhul akbar shine abin da ya shafi aqaid, alfiqhul asghar shine abin da ya shafi ibada ko hukunce hukunci. Malam ya gabatar da wannan saboda shine tushe, shine harsashi. Duk abin da za a yi magana na daga wato hukunce-hukunce na tsarki, alwala, taimama, wanka, har a shiga sallah da abin da ya shafi wannan, idan fa alaƙar bawa da ubangijinsa ba ta da kyau, to fa ya zama aikin baban giwa. Wanda shi yasa kaga duk annabawan Allah da suka zo, kowane annabi da ya gabata, abu na farko da yake fara cewa u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Tare da cewa al'ummatan nan sun bambanta wurin jarima, wasu suna da jarimar, wato jarimar tauye ma'auni, wasu jarimar kaza, wasu jarimar kaza, amma duk ƙarshe sai ake fara haɗa su a wannan harsashi. Saboda me? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wannan shine wajibi na farko. To sai an san shi, wannan harsashin ya zauna, sannan duk abin da za a ɗora kuma za a ɗora a kai. Don haka malam sai ya fara da wannan, yake cewa a min dhalika al-imanu bil qalbi wan nutqi bi wa min dhalika al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisani anna Allah ilahu wahidun la ilaha ghayruhu. Al-ilah ana nufin al-ma'luh, al-ilahatu ita ce al-ibadatu. Shi yasa ya zo a wata qira'ar wa yadharaka wa ilahatak, maimakon wa yadharaka wa alihatak, ai wa yadharaka wa ibadatak. An gane? Dan haka al-ilahu ay al-ma'luhu, wal ma'luhu yurata mai da gaskiya sai Allah. Wanda wannan gaba ce da ta ƙunshi annafi wal ithbat, korewa da tabbatarwa. Mutum ba zai zama cikakken mumini ba sai yayi hada wannan biyu. In ka ce duk ka kafircewa abubuwan da ake bautawa, amma baka tabbatar da wanda zaka bauta ba, sunanka ba ma guje. Domin ma'ana ka kafircewa kowa, wanda a ciki hadda Allah abin bauta. Kamar yadda kuma idan ka ce a'a, Allah abin bauta ne, baka kore waɗanda kuma ake bautawa ba tare da Allah, shi ma baka sami imanin ba. Ma'ana kamar kana cewa Allah yana da abokan tarayya kenan. Shi yasa muka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin sayyidina Abdullahi dan Umar wanda ya zo cikin sahihain ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. An umarci na yaƙi mutane har sai sun shaida babu wanda ya cancanta ɗayan tashi da bauta da bisa gaskiya da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad sallam manzon Allah. Kaga wannan sai ya zama shine miftah, shine mabudi. Dan haka duk wanda ya zo wurinka ya ce gashi zai musulunta, to abu na farko da zaka fara ce masa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ka fassara masa ita, shikenan ya zama musulmi. Wannan, ‘yan uwa masu albarka, la ilaha illallah a kanta ne duk rigingimin da suka faru tsakanin magabata, annabawan Allah da mursalai da al'umma su, duk a kanta ne aka yi ta wannan fafatawar. Duk jihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi duk akan wannan. Kamar yadda Alqur'ani yayi mana bayani, ya ce su innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ai ba su kafiran Qurayshawa ai sun yadda cewa akwai Allah, ba fa wai suna cewa babu Allah ba. Domin Alqur'ani ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Yace kuma fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun liyakfuru bima atainahum. Su sun yadda cewa akwai Allah. Inda suka samu matsala shine sun yadda Allah yana da mataimaka, sun yadda cewa akwai wasu ƙananan alloli wanda za su iya kaiwa ga Allah ɗin, kamar yadda suka ce Innama na wallazina ittakhadhu min dunillahi aw min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suna cewa a su ne za su yi musu iso. Kaga su ba su yi nafi ba, sun yi ithbat. Sun tabbatar akwai Allah amma ba su kore ba. Amma shi musulmi nasa daban ne. Sai aka ce a'a, ya ce la ilaha illallah. Ba wanda ya cancanta a ɗayan tashi da bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan wannan yayi daidai da ayoyi da dama da suka zo a cikin Alƙur'ani, wanda misali daga ciki kamar faɗin Allah da jalla wa'ala da yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Da kuma irin su laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Da kuma irin su wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga ayar farko Allah jalla wa'ala cewa ya babu wani manzo da muka tura wata al'umma face sai da muka yi mai wahayi cewa saƙo na farko ya gaya mutanensa annahu la ilaha illa ana fa'budun, babu wanda ya cancanta a bautata masa sai ni, ji Allah, da haka ku bautata min. Kuma sannan ya ce haƙiƙa mun tura wa kowace al'umma, mun tura mata manzo, saƙon shine su ɗayanta Allah kuma su nisanci ɗagutu. At-taghutu kullu ma ubida min dunillah, duk wani abin da aka riƙa ake masa irin bautar da Allah za a yi wa wannan bautar, to ya zama ɗagutu. Kamar yadda kuma Allah jalla wa'ala ya ce ban halicci aljan da mutum ba sai fa dan su ɗayanta ni da bauta. To kaga wannan ya zamto shine dalilin ma halittar ɗan adam. To ta yaya ɗan adam zai yi wasa? Wanda a ƙarƙashin wannan ne malamai suke cewa idan ka kalli tauhidi ɗayanta Allah ɗin nan da ake magana, to bisa bibiyar nassoshin shari'a, Alƙur'ani da sunna, zaka ga tauhidi ɗayan uku ne, guda uku ne, in ka daɗa kuma ya kai huɗu. Zaka ga akwai ya wajaba ka ɗayanta Allah a cikin irin ayyukan da yake yi wa bayi na kula da su, wanda wannan shi ake kira rububiyya, kamar sakko da ruwan sama, rayawa, azurtawa, kashewa, ba da lafiya, jarraba da babu, ba da mulki, ƙwace mulki. Wannan duka Allah ne yake yi, da haka wannan Allah za ka sallamawa a cikin rububiyarsa. Sai kuma abin da ya shafi aikin bayi ɗin su ga Allah, wana neman taimako gare shi, tsoronsa, ƙarƙar da kai gare shi, komawa gare shi, roƙonsa, wannan kuma yi masa sallah, yin yanka domin yardarsa, yi masa aikin hajji, yin aikin hajji, wannan kuma duk a nan zaka samu abin da ya shafi al'uluhiyya, tauhidul uluhiyya. Sai kuma abin da ya shafi alaƙa tsakanin bayi da Allah da kuma Allah da bayi ta fuskar sunayensa da siffofinsa. Domin za mu ga a cikin sunna Allah jalla wa'ala ya siffanta kansa da sunaye, ya siffanta kansa da wasu siffofi. Misali alhakimul alim, mai hikima, mai tarin hikima, mai tarin sani, alghafurur rahim, mai yawan gafara, mai yawan jin kai, dhul arshil majid, fa'alun lima yurid. Kaga wannan duka sifofi ne. To shine malamai in suka hada sai su ce zaka iya kasa tauhidi gida uku. Wanda ya kai shi huɗu kuma sai ya ce tauhidul ittiba, ɗayan ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, doriya akan cewa duk wannan saƙon shi ya zo da shi. To ƴan uwa masu albarka, idan mun fahimci wannan saƙon za mu gane wasu da suke ta bambami, ashe shiriri ta ce da za su tashi su ce a ai an farar da ma wata bid'a, ai an zo an kasa tauhidi gida kaza. Ai ba a wa ilimi haka. Shi ilimi ne, ai ba wai daga wajen Alqur'ani aka shigo da wannan kasan ba. A'a, ilimi ne, fashin baki ne kawai. Wa illa idan har irin wannan lissafin za a yi, to da komai ma sai ya zama cewa ya zama fararre. Istiqra'i ne, an bibi, ka zo ka yi magana, sai na ce a maganar nan taka akwai kaza, akwai kaza, sai ka ce min wannan abin da na kawo sabon abu ne. Fashin bakin maganar ka ne. To don haka to amma dai su ma din suna sani, kawai hargitsa lissafi ne domin a hargitsa takaddu ka kasa gane wanne ne ba wanne ne ba. Wanda wannan shi yasa za mu ga idan ka so ka kafa hujja da wannan, in ka kalli Suratul Fatiha to zaka ga taimaka komai. Ƴan uwa masu albarka, lokacin yayi halinsa, nan za mu dasa aya sai a zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.